Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar akan halin da suke ciki a yanzu haka. Wannan saƙon gaggawa ne zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda ya kamata a ce a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to kai ma wannan saƙo ya ƙunshi zuwa gare ka, ka tsaya ka saurara ka ji abin da yake faruwa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu akan dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda wannan saƙo ne mai mahimmanci zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu akan rashin tsaron da ake fama da shi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, har ta kai ta kawo wasu da yawa suna ɗora laifin ga dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wasu kuma da yawa suna ɗora laifin ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Kowa dai da akwai irin abubuwan da yake fitowa ya bayyana a halin yanzu dangane da matsalar tsaro a ƙasar Nijar ɗin da kuma matsaloli waɗanda suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin waɗanda ba kowa ne ya san da su ba. A halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, wannan rahoto idan muka tsaya muka saka muku shi kuka saurara tun daga farko har ƙarshe, za ku ji wasu abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata a ce ka saurara kuma ka ji kuma kai amfani da shi a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar. Domin kuwa a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa waɗanda suke maganganu akan sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna da yawa. Haka zalika waɗanda suke maganganu akan matsalar tsaro su ma suna da yawa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙo maƙoƙo ne zuwa ga mutanen ƙasar Nijar ɗin. Ga cikakkun labaran, ka tsaya ka saurara ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nigerian, ina so a yi partagen wannan bidiyon, a yi liking, hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi saurin ganin shi. Yau ma insha Allah na dawo maku akan wani interview da aka yi da ministan cikin gida General Tumba, ko da yake babu wata takarda ta musamman wadda ta hito da wannan maganar. Amma maganar muna jin dai ana faɗinta, kuma mun ji ta cikin interview da aka yi da minista Tumba ya yi wannan magana. Magana wannan ta decoupage da za a yi na jihohi. To alhamdulillahi rabbil alamina, a zan yi maku retour kaɗan saboda kusan abin ya zo retard. Ya kamata a ce wannan aikin an yi shi tun lokacin 'yan siyasa. Me yasa nake so in yi muku retour baya kaɗan? A 1995, lokacin da aka yi taro na Concorde, na lokacin da ƴan tawaye suka ce suna son a yi zama lahiya, sun aje makamansu, a 1995 aka yi wannan taron. To a lokacin da aka yi wannan taron, Turawa sun yi financement ta wannan decoupage ɗin da shi da décentralisation. Duka Turawa sun yi finance yanda kuɗaɗɗen sun zuba maƙudan kuɗi waɗanda za a zo a yi wannan, a yi decoupage kuma a yi décentralisation. To a cikin waɗannan biyu, alƙawulla da aka ɗauko cikin su dai, shi dai wanda aka dai 'yan siyasa suka yi appliquer guda ɗaya. 'Yan siyasa sun yi appliquer ɗin décentralisation, amma decoupage 'yan siyasa suka canye waɗannan kuɗin. Har gobe har illa masha Allah waɗannan kuɗin ba sai sun shiga ba, sun canye su.
Sai suka yi décentralisation. Décentralisation shine kamar a kai ka jihar ka, ka yi bautar jihar ka, ka yi aikin da za a ɗauka ka ce a ɗauki ɗan jiha shi aikin kawai. Kamar yadda kuka gani ana cewa a lokacin ana kan musocin makaranta, musawun makaranta a kai su jihar su, a ce ka bar karatu a cikin jihar ka. Wannan shine décentralisation. Yanzu découpage shine a raba duka jiha, a raba biyu ko uku. For example kwa, ça dépend. Kamar yadda aka faɗi, yadda muka ji cikin interview ɗin General Tomba, ya ce duka jiha za a raba ta biyu kenan, kamar yadda faɗi. Suwa ba mu sani ba, akwai za a raba uku, ba mu sani ba dai. Kamar dai ya ce za su dawowa 16, kamar yadda faɗi cikin interview kin shi. To a wannan ɗin shi ɗin idan aka yi shi kuma za mu ba ku avantage ɗin shi. Menene avantage ɗin shi na farko? Na farko, yana sa kishin ƙasa, yana ƙara ma 'yan ƙasa kishin ƙasa, saboda jihar ku sai ga mu risuwa ne yanzu ga mu jihar mu guda ta mun hitar ga cikin waccan jiha, ga ta mu jiha, to kakara za mu yi mu ma mu yi ƙoƙari mu gina jihar mu. Kuma yana shawar da cewa ku ga jihar da kusa gare ku, su ma suna ƙoƙarin su gina jihar su. Wannan shi ma yana sa 'yan jihar su ma su yi ƙoƙari na ƙoƙarin za su yi su ga su ma sun gina tasu jiha. Wannan avantage na farko kenan. Avantage na biyu shine zai sa a ƙara samun sauƙin tsaro, saboda ku diba yanzu, for example, yan an ce jihar Tawa ko ka ɗauka Zandar ko ka ɗauka Maraɗi dai ko Doso ko Tawa, ainsi de suite quoi. Exemple quoi, a ce duk jiha tana da kwamfani biyu na soji, kwamfani mayya biyu na soja ko guda. To idan duk wanda an ka maida jiha, ita ma dole ala tilas sai an yi mata kwamfani biyu na soja, ça dépend da yadda ya daidaita da ita. Kenan kun ga idan aka ce an yi kwamfani biyu na soje, kuma sannan kamar wancan kuka sani yanzu a ce, for example, a ce gwamnan jihar Tilaberi guda ɗaya ne ko kuma gwamnan jihar Doso mutum guda ne, to za a maida gwamnan jiha biyu, tunda an maida su jiha biyu, kowace jiha za su samu gwamnan jiha. Duk abubuwan da mayya mayya waɗanda ake kama kowace jiha, haka za a kama ita ma wannan jiha a kama ta su. Kun gani? To sannan magana ta biyu da ke so in faɗa muku ita ce a lokacin 'yan siyasa, kun ga wannan abun da ake yi a farko babu shi. A lokacin 'yan siyasa babu shi. Yanzu ne waɗannan zakwa CNSP suka ɗan gyara muna wannan abin. A lokacin zakwa, lokacin 'yan siyasa, duk inda alal misali a ce an yi wani attack Tilaberi ko Doso, to sai an kira Yamai, sai Yamai ka ɗauka Zandar ma ba ita an nesa ba, to a ce ita an nesa ga Yamai ko, to a ce an yi wani, alal misali an yi wani attack Zandar, sai an kira Yamai ta ba da izini sannan a yi ariyaji. To kun ga wannan abin a lokacin 'yan siyasa. Yanzu da su kuma CNSP suka zo sun yi modification wannan tun da su Allah kawo su. Yanzu idan aka ce an yi wani attack jihar Doso ko jihar Zandar ko Tilaberi ko Doso, duk inda aka yi wani abu, wani movement dai, wani attack ko hakan ga kwa, to wannan gwamna na wannan jihar shi ma ya isa ya ba da order. Duk abin da aka demande za a demande wajen shi, shi zai ba da order kawai a yi. To kun ga an ƙara samun wani sauƙi. To har yanzu idan an kai wannan, shi kuma sauƙin zai ƙara ƙaruwa ne. Wannan shine avantage ɗin découpage da décentralisation idan sun ka samu an ka yi su duka wannan abubuwan, insha Allah, in dai Allah sa an ka yi su haka, to abin yana da muhimmanci, zai yi armashi kuma insha Allah matsalar tsaro za a ƙara samun sauƙin ta in Allah ya yarda. Saboda kun sani, muna il faut que mutane su fahimta. In an kai magana sai ka ji sun ce babu tsaro, to kuma suna da gaske su. Dan duk wanda aka kai hari yau aka kashe ku, gobe aka kai aka kashe mutanen ku, jibi aka kai, wallahi ko ka ce akwai tsaro, wallahi ba su yarda. To amma Husaini, abin wallahi ana na ana yin shi, mu muna da yaƙinin cewa ana na ana yin shi. Amma in Allah ya yarda, mu roƙon da muka yi ma gwamnatin nan ko da yaushe, Ubangijin Allah ya ba su izinin yadda suka nan suna ɗauka iko, su ƙara renforcer ga ɗauka ma'aikata yadda za a samu a ciwo kan wannan matsala in Allah ya yarda. Kun sani da an ce damu ne in yayi yawa bai jin mai, in ba da ba zuwa ce don uban dambu sai ya ji mai ba. Kowa ya san da wannan maganar. Kenan insha Allah mu ci gaba da musu addu'a. In Allah ya yarda, mu ci gaba da mu ƙasar mu addu'a. Wayannan abubuwan da na faɗi sun faru, découpage, décentralisation, in dai Allah ya sa an ka yi su an ka haɗa su, to abin za a samu ci gaba insha Allah. Merci.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan ci gaba ya kasance a ƙasar Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda mutane da yawa suke Aibata ci gaban da ake samu a ƙasar Nijar, suna fitowa su faɗi cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani babu wani aiki da yake a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. To a halin yanzu dai mutane da yawa suna da yawa waɗanda suke yabawa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika wasu suna da yawa su ma waɗanda ba sa yaba masa akan irin ayyukan da yake. Domin a halin yanzu wasu da yawa maganganun da suke suna da yawa akan rashin ci gaban da ake samu a ƙasar Nijar ta fannin tsaro. Wasu da yawa kuma suna ganin cewa bai kamata a ce don ba a samun ci gaba ta fannin tsaro a ƙasar Nijar ba a fito ana yi wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani irin waɗannan yamaɗiɗi da kuma soki burutsun da ake mai. Wanda muna fatan a yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da yadda kake gani matsalar tsaro take faruwa a ƙasar Nijar ɗin, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Domin a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa ba iya ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ce ba take fama da wannan matsalar tsaron. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.